Abun farin ciki ya same mu zuwan watan Ramadana. Me muka tanadar mata? Ta'ahadu lil akhirati, mu yi guzuri saboda kiyamanmu. Ramadana, watan da aka aiko mana da Alkur'ani, watan da aka saukan mana da Alkur'ani. Nana Aisha ta ce ɗabi'ar Annabi khuluquhu Alkur'an, ɗabi'un manzon Allah shine Alkur'ani. To watan da aka aiko da ɗabi'un manzon Allah da muke alfahari da shi, ita ce fa ta tunkaro mu yanzu. Watan da Allah da kansa yake mana aiki, yake ba da sakayya, yana cewa kullu amal ibn adam lahu, duk wani aiki na ɗan adam wallahi nashi ne, illa sawm, sai dai kawai azumi. Fa sawmu li wa ana ajzi'u bi, domin azumi nawa ne kuma ni Allah ni zan yi sakayya da shi, saboda shi Allah shi kaɗai ya san wa yake azumi, wa kuma yake azumin da gaske. Shi Allah in zai yi sakayya, ai aljanna kaɗai yake bayarwa da kuma mai rahama. Da da cewa man sama Ramadana, duk wanda ya azumin Ramadana imanin yana mai imani wa ihtisaban, yayi ne kuma dan ya samu lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, duk abin da ya aikata na zunubinsa Allah ya yafe masa. Ashe kenan wata ne da ya kamata mu ɗaga hannu mu jinjina mu yi munna saboda gode wa Allah. Watan rahama, watan ibada, watan da aka fi kowane wata karanta Alkur'ani a ciki, watan da aka fi kowane wata yin ibadar Allah a ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cikin wa'inda za a yanta, wa'inda za su dace da wannan wata alfarma Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Marhaban, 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 marhaban.